ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Duk fahamin duniya na karatu ba wanda yake karanta Alkur'ani. Da ƙoƙari a yi wannan, mu gaji magabatanmu yadda suka mai da hankali wajen karatun Ƙur'ani, mu ma ya zama na ana yi. Kowa ya dai ƙoƙari ya zama yana karanta wani abu na Ƙur'ani ɗin, ko da sumuni ɗaya ne, kuma a ɗora yara a kai. Babu abin da yake jawo fahimtar ilimi irin karanta Ƙur'ani. Duk fahamin duniya na karatu ba wanda yake karanta Alƙur'ani. Da ƙoƙari a yi wannan, mu gaji magabatanmu yadda suka mai da hankali wajen karatun Ƙur'ani, mu ma ya zama na ana yi. Sannan kowa ya gwargwadon abin da zai iya. Mun ga sabon Annabi alaihi Abdullahi dan Amr ibn al-As, shi kullum ma sai ya sauke Alƙur'ani. Sai da Annabi sai ja masa linzami, ya ce saboda shekaru da za su zo, in suka zo yayi raunin shekaru ba zai iya ba. Ya ƙi, ya ce da Annabi sai zai iya haka, Annabi alaihi ya bar shi. Da shekarun suka zo kuma ya ce da ya sani da ya karɓi sauƙin da Annabi alaihi ya sa, amma kuma yanzu ba dama ya bari, tunda Annabi sai ya bar duniya bar shi akan wannan, domin gobe kiyama ka a samu tabdili a kore shi. Haka ya haƙura ya ci gaba da yi, amma sai da dabaru, a bullo tana bullo tana. So da ka a daure a dinga karanta shi. Sannan karanta Alƙur'ani nazara, ka ɗauka kana karantawa da baƙin, to ya fi lada. Wancan ana yin tilawa daidai ne, amma ka dinga karanta kana ganin baƙin, shi ma lada ne. Kuma kana ɗan fito da lafazi, kunnen ka yana ji, lada ne. Saboda lokacin da kake lada iri uku ne. Ladan karatun da kake furtawa, shi ana baka kowane harafi lada 10. Kunnanka da yake ji, shi ma kowane harafi lada 10. Idanka da yake ganin harafan, shi ma lada 10. Kaga lokaci ɗaya abu uku kake, 3 in 1, uku cikin ɗaya a lokaci ɗaya shi ake. Shi sa ba abin da ya fi karanta Ƙur'ani nazaran lada. Magani ne na cututtuka, su ciwon sugan nan, su hawan jinin nan. Ana karanta Ƙur'ani sai regulating ɗin zuciya ta daina harbawa bayan da ake so ba, kuma jikin yakan yi ƙwari i lafiya. Sannan Allah ba mutum kariya muddar ana karanta Alƙur'ani. Sannan kuma tsari ne daga dukkan shaidanu. In ana karanta shi, Allah na fitar da shaidanu daga cikin gidaje, jikin mutane, duk Ubangiji yakan kare irin wannan.